Abubuwa uku na da sauƙi in kana da rai, in ka mutu ba abin da yake su wahala. Wallahi yan uwa, da ruwa, da inuwa, da hanya. Ruwa, inuwa, hanya, lokacin da kake da rai ba abin da yake su sauƙi. Wallahi ko kirista ka je ka kwankwasa wa ƙofa ka ce samu ruwa, zai baka kasha. To ruwa a lahira sai mai imani. Inuwa, duk inda ka je, ko ƙofar church ka je ka kwanta, ba mai tashin ka. Domin ai akwai musulman da suke zuwa bara coci. Akwai wani kiristan da ya taba koransu? Wani ma zai gaji ƙofar coci kawai zai ɗau kafarsa ɗaya ya ɗora, inda ka san ɗan wajen Talata haka zai tale ya baje abinsa ya sha inuwarsa. To layi inuwa bayan ka mutu wahala gare ta. Haka hanya. Yanzu ku duba, in ka tashi, in ka ga dama ka bi ta nan baya, ta bayan ma in ka ga dama kai kwanar su lungun su Isa Sunna can wurin su Ladi mai kamiya duka dan bubburma nan ma idan ka je akwai wata boda, akwai wani lungu ta dama, akwai wani lungu ta hagu, sai ka zaɓi ta inda kake so. Nan ma in ka ga dama ka bi ta nan hanyar gidan Sayyida Duwa, karramallahu wajaha, Allah ya ƙara mata lafiya, Duwa baiwar Allah. Nan ma in ka ga dama ka yi kwana, ga kwanoni nan biyu. In ka ga dama ka ƙara gaba, ka bi ta ƙofar gidan mai anguwa Hashimu masu lardi, ya ce ƙasa ta ce, lardi na ne. Ko ka miƙe kai ta wurin gidan Makanga, duk sai ta inda ka ga dama. Nan ma in ka ga dama yi ta bakin kasuwa. In ka je kasuwar ga ta nan ta rabu, ko kai hanyar police station, ko kai hanyar hai, ko kai hanyar gidan Dan Masani, sai ta inda ka ga dama. Billahi lazi lahira unguwa biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Inda ba a ganka a hanyar aljanna ba, wuta kai. Saboda haka yan uwa, duk duniya ba abin da yake abubuwan nan uku sauƙi, kuma duk lahira ba abin da yake su wahala. Ruwa, inuwa, hanya, ba abin da yake su sauƙi kana raye. To kuma babu abin da yake su wahala in ka mutu. To Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.